Wata sabuwa ce da ɗumi-ɗumi sama da miliyan 3 na saifa babbar kotu ta ɗaukaka ƙara da take Yamai ta umarci wato gwamnatin Abdulrahman Tchiani wadda take mulki a yanzu da ta biya jami'an kwastam da suka ci jarabawa wadda ta ɗauke su aiki har na tsawon shekaru 7, ta biya su diyya akan irin wahalhalun da suka yi. Kafin mu kawo muku yadda ya gabata, za mu so ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon saboda wasu mutanen da abin ya shafa ya je wajensu su yi murna ga irin wani abu da za a biya su na haƙƙinsu. Lallai babbar kotu da take Yamai ta yi rawar gani da ta fito da wannan abu, dama ana ta raɗe raɗinsa. To yau dai gashi kotu ta yanke hukunci, gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta yi gaggawar biyan wannan kuɗi ga waɗannan jami'ai da suka ci jarabawa. Ba wai ba su ci jarabawa ba ne, suka ci jarabawa, suka yi komai, kuma gwamnati ta ɗauke su aikin kwastam har na tsawon shekara 7, amma har yanzu ba ta biya su waɗannan kuɗin ba. Tuni wannan kotu ta zartar da wannan shari'a akan cewa lallai lallai a biya su wannan kuɗi. Lallai wannan abin dubawa ne, inda wasu suke ganin ai wannan zalunci ne aka yi, kuma an yi shi ne ba a bisa ƙa'ida ba. Ya za a yi a ce mutum a ɗauke shi ya ci jarabawa kuma a ce shekara 7 babu ci gaba, ba a biya shi haƙƙinsa ba? Wannan abu akwai zafi, inda wasu kuma suke ganin dai abin dai kuma siyasa ne. So kuma dai menene ake ciki? Babbar kotu ta zarce wannan hukunci a yanzu yanzun nan, inda muka ga ya kamata mu kawo muku wannan labarin ku so mu ji. Zuwa gobe za mu kawo muku ragowar labarin da ya aka yi, ya aka kaya, an soma biyan su ko kuma dai ya, duk za ku ji. Menene ra'ayinka akan wannan batu da aka yi na wannan babban kotu? Shin menene ra'ayinka? A rubuta mana a comment section. Shin gwamnatin Tchiani tana sane da wannan abun ne, a'a bata biya ba, ko kuma a'a ta yi biris, ko kuma a'a bata sani ba ne? Rubuta mana dai a comment section, maybe ka san wani abu ko kuma kana da ra'ayi da kuma shawarwari da za ka ba da a yi amfani da shi.